Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 13. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Hajiya Fatimatu ta amsa da amin ya Allah, sannan ta juya tana mai da addu'ar Allah ya sa wannan haɗi da suke yi suka yi niyyar alkhairi ce. Hajiya Hawwa'u na hango cikin mota tana zaune da hijabin ta zumbulele. Hajiya Fatimatu ta ƙarasa, direba ya buɗe mata ta shiga, sannan ta ce, "Unguwar in baiwa za ka kai mu inda wakili ya sauka." Direba ya ce, "To Hajiya," sannan ya harba motar bakin titi. Ya kama hanyar gidan wakili Alhaji Muhammad. Hajiya Fadimatu ta gaisar da Hajiya Hawwa'u cikin mutunci sannan ta ce, "Tabbas ni ma na yarda da tarbiyyar yarinyar nan domin kyamara na laƙa a ɗakinta, duk abin da take aikatawa ina kallon ta sannan ina saurare, sai dai abu guda da ke ɗaure min kai." Hajiya Hawwa'u ta ce, "Me yake ɗaure miki kai?" Hajiya Fadimatu ta ce, "Akwai abin da ke damun Rahama domin ta fiye tunani, ko haka Allah ya halicce ta." Hajiya Hawwa'u ta ce, "Tabbas ni ma na sha ritsa ta tambayar shin tunanin mai take, sai ta ce ba komai, sai na fi mayar da hankali kan ko don yaron ta ya rasu ne." Hajiya Fatimatu ta yi shiru sannan ta nisa ta ce, "Haka ne, Allah ya sa abin da za mu aikata alkhairi ne. Dan ni kam na yi ta roƙon Allah kan isa, in har alkhairi ne Allah ya tabbatar, in ba alkhairi ba ne to ya cire min wannan tunanin daga cikin zuciyata. Amma cikin ikonsa a kullum ƙara sha'awar hakan nake." Hajiya Hauwa ta ce, "Tabbas alkhairi kenan. Allah ya biya mana burinmu sannan ya kaɗa shaiɗan." Daidai nan direba ya buɗe musu ƙofa suka fito. Suka nufi falon inda wakili Alhaji Muhammad ke zaune yana jiran ƙarasowarsu. Bayan sun gaisa, Alhaji Muhammad da ya ɗago kansa ya gama nazartan Hajiya Hauwa, tabbas daga ganinta kaga tsohuwar mai kamala, sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba. Shin da gaske ne abin da ta faɗa? A nitse ce, Baba tabbas na gamsu da bayaninki, Baba na gamsu da bayaninki, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Mai zai nuna shaidar eh lalle yarinyar nan mutuniyar kirki ce. Sannan shi yaron nan baba jininki ne kuwa? Hajiya Fatima ta ɗauko wayar ta ciro wata memory ta jona cikin TV daram, sai ga bidiyon 'yar mahaukaciya tun zuwan ta gidan da yawancin maganar ta har da idan tana tare da ƙawarta Fati da komai. Sannan ta ce, "Yaya, ka yarda da maganata, ka jagoranci ɗaurin auren nan domin yarinyar nan 'yar amana ce. Ceton rai za mu yi, Allah shi zai ba mu ladan." Alhaji Muhammad ya ce a'a. Ya sauke numfashi sannan ya ce, "To babu damuwa, Allah ya sa alkhairi ne. Yanzu Suleiman ɗin suna can ɗakin baƙi ko?" Hajiya Fatimatu ta amsa da eh, suna can. Ya ce, "Sunan yarinyar Rahamawa?" Hajiya Hawwa'u ta ce, "Lokacin da ta zo daidai da sunanta ta manta, hakan ya sa muka yi duk yadda ya dace a musulunci muka saka mata Rahama." Alhaji Muhammad ya kuma kallonta, shi dai yana ɗan kokonto amma ba shi da wani iko. A nan dole ya aiwatar da umarnin Hajiya Fatimatu, haka ya miƙe ya tafi wajen Suleiman ɗin da niyyar ɗaura auren Rahama da angonta. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa kenan. Sun jima zaune sun yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Jiran ɓullowar Alhaji Muhammad suke. Bayan kamar minti 40 sai gashi ya shigo da damin goro a hannunsa ya sallama. Suka amsa masa a tare suna kallon sa. Waje ya samu ya zauna ya fuskance su ya ce, "Cikin ikon Allah an ɗaura aure a gaban shaidu. Sannan kuma ga goro na samu. Na sami kiran sarki na shaida masa, ya ce eh, aure taya shi ake, Allah ya sanya alkhairi." Hajiya Hauwa'u ta ce, "Kana nufin Rahama ta zama matar ɗan aljanna?" Alhaji Muhammad ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni na wakilce ta, Liman Ishaq ya wakilci Mubashir, Allah ya sa alkhairi akan haka." Hajiya Hauwa'u ta ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya, tabbas alkhairi aka haɗa. Allah Ubangiji ya fi ƙarfinsu. Allah ya kare duk wani mugun abin da za a jefa a jefa don a ɓata wannan tarayyar, sannan Allah ya haɗa hankalinsu." Hajiya Fadimatu ta amsa da amin ya Allah. Haka suka gama suka tattara suka nufi gidan Hajiya Fadimatu. Suna shiga suka tarar da 'yar mahaukaciya kwance saman kujera.
Tana baccinta. Cikin nutsuwa Hajiya Hauwa'u ta ƙarasa ta tattaro gashin kanta ta daidaita mata shi. Sannan ta ɗora mata ɗan kwalinta da ya faɗi. A hankali ta ce, ina ji a jikina ke ‘'yar halak ce, sannan ke ba mutuniyar banza ba ce, haka yasa na gwammaci ki auri bawan Allah nan tun kafin su saka rayuwarsa a garari. Jini na ne Idris, sai dai kash, ba shi da mahaifiyar kirki. Sam bai yi dace da uwa ba, hakan ‘yar uwarsa ta yi halayyar mahaifiyarta. Wace ce wacce ta raba soyayyar ɗa da uwa? Ni na san Ilyas baya cikin hankalinsa, shi yasa nake yi masa uzuri. Allah ya yaye masa abin da ke damunsa, ya haskaka rayuwarsa. Ke ma Allah ya baki haƙuri da juriya kan rayuwar da zaki tsinci kanki nan gaba. Hajiya Fatimatu da ke zaune tana kallon Hajiya Hauwa'u ta yi murmushi ta ce, Baba, tabbas an ce zamani ya canja, kana iya haihuwa yaro ka kasa tankwasa shi. Na sani ne, bi iznillah gata muka yi wa Bashir. Hakika zai gode mana kan hakan, amma fa ina neman wata alfarma. Hajiya Hauwa'u ta kalle ta ce, alfarmar me kike nema Fadimatu? Ita insha Allah ki faɗa min, zan yi ƙoƙarin ganin na cika miki. Hajiya Fadimatu ta ce, ba na son su san an ɗaura musu aure. Na fi son na ƙara wanke ‘yata ta goge da ilimi ta yadda za ta ƙwaci kanta ko da za a cutar da ita. Ina son yaronki da kansa ya nuna yana son ta don kar a bashi kyautar don kar ya ga an bashi kyautar da ya ƙoƙarin bambanta ta da ya bambanta darajarta da Sale, duk da ita bazawara ce amma ita ma mutum ce. So please Hajiya, ki taya ni mu ɓoye musu. Hajiya Hauwa'u ta shiru ce, to amma Hajiya, kar mu taka dokar musulunci fa. Kar a je ta kula wasu samarin bayan ita ga mijinta. Hajiya Fadimatu ta ce, tabbas wannan shi na fara tunawa, amma kuma zan saka ido sosai a al'amuranta. Insha Allah komai zai tafi daidai. Hajiya ta ce, to Allah ya kama mana. Sun kusan minti 30 sannan ‘yar mahaukaciya da ke sheƙa baccinta ta farka da addu'a a bakinta, tana riƙe ɗan kwalinta da ke ƙoƙarin kwancewa. Ido ta zaro ganin Hajiya Hauwa'u zaune ta misis ga idanuwanta, ai bata san lokacin ta tashi da sauri ta faɗa jikin Hajiya Hauwa'u ta sa kuka ba. Ta ruƙunƙume ta, ita ma kukan take tana yaushe gamo, sai da Hajiya Fadimatu ta ce ya isa haka nan sannan suka sassauta. Hajiya Hauwa'u ta lallaɓo fuskar ‘yar mahaukaciya ta ce, ki yi haƙuri ‘yata, ki yi haƙuri. ‘Yar mahaukaciya ta girgiza kai ta ce, haba Hajiya ta, ki daina bani haƙuri kan laifin da ba naki ba, sannan wallahi ni na yafe har cikin zuciyata. Hajiya Hauwa'u ta yi murmushi ta ce, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin sannan ta juya wajen Hajiya Fadimatu ta ce, Mama na, tun yaushe kika dawo, ko tare kuka zo? Hajiya Fadimatu cikin murmushi ta ce, mun ɗan jima da shigowa, kina ɗan hutawa shi yasa na ƙi na tashe ki, dan na san halinki sarkin aiki. Ta ƙarasa tana murmushi. Haka suka yi ta labarin su har yamma ta yi. Direban Hajiya Fadimatu ya mayar da Hajiya Hauwa'u gida cike da kewar ‘yar mahaukaciya. Gidan Mubashir zaune suke saman dining suna cin abinci. Sale ta sha ado sai zuba ƙamshi take. Tana iya shi ko gangar jikinsa kawai ke tare da ita, amma zuciyarta ta tafi aikin tunanin wata can daban. Sale ta ce, kwanci tashi, yau har mun yi kwana 5 da aure. Husbi, yaushe za ka kai ni na ga momina? Mubashir ya kalle ta ya ce, au, har kin yi kewar gida ne? Sale ta yi fari da idanuwanta ta ce, eh to ba ku sosai ba, amma momina na fi kewarta. Mubashir ya ce, Sale, ba fa mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan. Sale ta tsayar da cin abincinta ta ce, eh man Husbi, akwai masu aiki ko? Mubashir ya ce, no, ban da masu aiki, akwai iyayena a cikin gidan nan. Sale ta ce, wasu iyayen naka bayan Hajiya? Mubashir ya kalle ta a ransa ya ce, Hajiya au, ba za ta ce mata mama ba? A fili ce, eh, banda maman Bashir ina da iyaye da nake kyautatawa, suna saka min albarka dan gamawa da duniya lafiya, kuma ina son matata ta koyi halayya na na kirki. Sale ta ɗan yatsa fuska a ranta ta ce, lalle ma har wasu bare kenan ya ga yayi bomin a gida, tabbas zan yi out da ko ma su waye su. Amma fili ta ce, oh to kuma ok, to a ta wajen ina kuma suke? Ya murmushi ganin yadda bata iya ɓoye damuwarta ba ya ce, aiki gama cin abinci sai mu tafi ki gansu ko? Sale ta ce, ba damuwa. To fa Sale, shin kin san abin da mijinki ke tanadar miki? Mu je zuwa dai domin jin ya za ta kaya. Bayan ta gama cin abincinta, yana zaune saman babbar kujerar tsakar falon yana kallon TV, ta fito da wandon nata da riga ta ce, mu tafi Husby. Ta ce mai, mu tafi Husby. Mubashir ya ɗago kansa yana kallon da shi, bai san ana kwambo da rama ba sai akan Sale. Ya girgiza kai ya miƙe ya ɗauko mata abaya baƙa da mayafinta ta karɓa ta saka ta yana yatsuna suka Suka kama hanya, ita dai burinta ta ga su waye a cikin gidanta. Tafiya ta kai ta minti 10 da suka yi a tsakar gidan sannan suka iso wani wajen mai shegen kyau. Abin da ya bata mamaki, yanayin ginin wajen ya fi nata kyau. Haka dai ta zuba ido tana biye da shi har ya tura ya shiga da sallama ta bi bayansa, ita ma tana ware idanuwanta. Wata irin zabura ta yi abin da idanuwanta suka gane mata, wasu tsoffi ne yangon-yangon a zaune a saman kafet suna cin abinci. Wata sanwar miya mai warin daddawa ta ɗauki hancinta, idanuwanta suka sauka a saman miyar gogo wacce sam ba haƙora a bakinta, abincin ma sai ta dame sannan take iya haɗiyewa gaba. Bakin nata gaba ɗaya ta jamula shi da miyar. Wata iriyar tashin zuciya ba gaira ba dalili ta taso Sada. Da sauri ta saka hannu ta toshe bakinta da hancinta, ta zaro ido ganin Mubashir ya saka hannu yana saka wata tsohuwar abinci a bakinta, sannan ya juyo ya nuna mata Sada. Abinka da tsaffi aiko ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Yau ga matar yaronmu har cikin gidanmu." Sada ta shiga baya-baya don ta lura dukansu fama suke su taɓa mata jiki. Bata ankara ba ta ji wata ta taɓa ta, tana juyowa ta ga Gwaggo ce, ai bata san lokacin da ta saki ihu ba. Ta juya da gudu ta nufi ɓangaren ta tana rusa kuka wiyu. Mubashir ya zaro ido, ya san Arina amma bai taɓa tunanin abin zai kai haka ba. Wai a nan ta tar da su an kimtsa su ne da irin kafin ya tafi aiki da yake biyowa nan ne da ta suma ma, don a lokacin suka farka wasu har kashi a nan suke yin kayansu, don kuwa tsoffi ne sosai ya tara yake ciyar da su da shayarwa bisa yardar hukuma da saka hannunta, har ma masu gatan, don duk irin kulawar da yake ba su ta fi wacce za su samu a gidan nasu. Sai da ya zazzaunar da su ya kira masu kula da su sannan ya juya ya nufi ɓangarensa. Yana shiga ƙaƙarin amai ya fara ji, ya girgiza kansa ya nufi ɗakinsa ya kwanciyarsa. Ya ɗauki waya ya kira mahaifiyarsa. Daidai lokacin suna zaune Hajiya Fatimatu ta gyara wa 'yar mahaukaciya gashinta don gobe za ta fara zuwa makaranta. Wayar ɗakin ta ya ringin. 'Yar mahaukaciya ta miƙe ta ɗauko don wayar a jikinta. Ta tafi ɗauko wayar jikinta, doguwar riga ce wacce za a iya don a jikin wayar doguwar waya ce wacce za a iya jan ta zuwa ko'ina. Hajiya Fatima ta ce, "Daga mu ga mu ji ko su waye." ‘Yar mahaukaciya ta ɗaga ta yi sallama. Daga ɗayan ɓangaren mu Bashir ya ja wani dogon numfashi ya kasa amsa sallamar murya nan duk da sanin mahimmancin sallama, haka kawai ya tsinci kansa da wani irin nauyin baki. ‘Yar mahaukaciya ta ce, "Hello, hello." Ta miƙa Hajiya Fadimatu tana faɗin, "Mama, ai ba a magana, ko an dasa kiran ne ban sani ba." Hajiya Fadimatu ta karɓi wayan daga hannun ‘yar mahaukaciya ta kara a kunnen ta yi sallama. Daga ɗayan ɓangaren mu Bashir ya amsa sallamar a kasalance sannan ya ce, "Maman Bashir, ina yini?" Hajiya Fadimatu ta saki murmushi don ta gane ya kasa amsa sallamar ne jin muryar Rahama. Ta amsa gaisuwarsa sannan ta ce, "Lafiya nake jin muryar taka kamar mara lafiya?" Mubashir ya shiga kame-kame ce, "Am dama a bacci ne nake ji, shine na yi kira na yi miki sai da safe." Hajiya Fatima ta ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya. Am dama insha Allah tomorrow yar yarinya ta za ta fara zuwa makarantar Islamiyya fa." Bashir da ɗan jim sannan ya ce, "Maman Bashir, please a kula da tsaronta, direba ya dinga kai ta yana jira har ta fito ya ɗauko ta ya dawo da ita, saboda kin ga ba a so a san inda take, sannan malaman nasu mata ne kaɗai." Hajiya Fatima ta ce, "Da mata da maza ne." Ya ji jim sannan ya ce, "To Maman Bashir, please ta kula." Hajiya Fatima ta ce, "Kai ni fa na haife ka, kai ni fa na haife ka, za ka na ƙoƙarin koyar da ni yadda zan kula da ‘'yata, amma ai bata yi bacci ba ko? Na baka ita kai mata huɗubar." Da sauri ya ce, "No Maman Bashir, ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Love you, good night." Hajiya Fatima ta yi murmushi a ranta ta ce, "Za ma ka yi nufin hakan ɗin," amma a fili ta ce, "Ok, bye, a gaishe min da Sahalan." Ta datse kira. Miƙewa ya zaune daga kwancen da ya shiga ƙiƙƙifta idanuwansa ya ce, "Maman Mubashir, please da haƙura kika yi, ko wani irin malami take da buƙata sai na ɗauko ya dinga koyar da ita, saboda kar a je rana ta ɓaci Idris ya haɗu da ita allura ta tono garma." Haka ya ta tunane-tunane har da yanke shawarar da shi kaɗai ya san kayansa. Ya gyara kwanciyarsa yana addu'ar bacci, ya lumshe ido yana fata zakara ya bashi sa'a. Ƙarfe 7 ta gama abin da ta saba sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta zauna ta shafa mai ta ɗaga kayan makarantar tata ta Islamiyya, doguwar riga ce har ƙasa sannan hijabi shi ma har ƙasa da niƙab na matan aure da.
Budurwa da ke buƙatar saka shi. Ta saka rigar kenan tana ƙoƙarin kwance hijabin dan an ɗaure shi ne da wata 'yar igiya. Wayar ɗakin ta yi ƙara, ta amsa a hankali ta ɗaga tare da sallama. Hajiya Fadimatu ta ce, "'Yar Fadimatu, sauko, ina jiran ki yanzu." 'Yar mahaukaciya ta ce, "To mama." Ta ajiye wayar ta sauko da hijabin dan Hajiya Fadimatu ta kwance mata ɗaurin. Tana zuwa ta tarar da Hajiya Fadimatu zaune. Tana zuba abinci cikin faranti, ta duka tana gaishe da Hajiya Fadimatu, ta amsa tana murmushi. Daidai nan aka turo ƙofar falon aka shigo. AA ne cikin wata dakakkiyar shadda fara ƙar, sai zuba ƙamshi yake, ya shigo da sallamarsa. Hajiya Fadimatu ta zaro ido ta ce, "Lafiya da sassafen nan? Mai ya fito da kai yau? Ka manta al'adar mu ne?" Mubashir ya ƙaraso yana murmushi, ya kama hannayen mahaifiyarsa ya ce, "Maman Bashir, I really miss you. Kin ga abokina ya gayyace ni yau, shine na biyo na ganki kafin na fice." Hajiya Fatima ta ce, "Kenan ka karya dokar mu?" Bashir ta ce, "Maman Bashir, al'ada ba addini ba. Kin fi kowa sani, so please ki bar maganar nan. Ki yi murnar ganina." Hajiya Fatima ta yi murmushi ta ce, "To, sannun ka da zuwa." 'Yar mahaukaciya da ke tsugunne ta ce, "Barka da safiya yaya." Mubashir ya juya ya zuba mata ido, ba wata kwalliya ta yi ba amma har wani fuskar yanayin ta yake. Ya ce, "Barkanki." 'Yar mahaukaciya ta miƙe ta miƙa wa Hajiya Fatima hijabin nan hannunta ta ce, "Mama, na kasa kunce wannan ɗaurin, gashi lokaci ya kusan yi." Mubashir bai san ta ina maganar ta fito ba, sai ji yayi bakinsa na faɗin, "Halan wannan rigar da ita zaki tafi makarantar?" Hajiya Fadimatu da 'yar mahaukaciya suka kalle shi a tare da tambayar a fuskar su. Sai a lokacin ya gane cewa yana fa son ya kwafsa kansa, hakan ya sa cikin basarwa ya danna wayarsa yana kallon ƙofa ya ce, "Am, na ga kamar ta yi kaɗan ne am." Ya miƙe yana faɗin, "Maman Bashir, ta yi sauri don hanya ta ne, sauke ta zan yi sai na fice waje," yana ƙarasa zancen. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa ku a cikin wannan tasha.